Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau zan nuna muku yadda za ka yi downloading video a Instagram. A baya na yi amfani na koyar da wannan irin wannan bidiyon, to amma me zan nuna muku wata sabuwar manhaja ce, saboda ko da yaushe mu abin da muka sani shine duk lokacin da aka ce muku sabon abu ya fito ko a ɓangaren kwamfuta ko a ɓangaren waye, mu kawai mun ɗau muku alƙawari za mu dinga fito muku da sababbin abubuwa. Wataƙila kai ka san manhajar a gurin ka kaga ba sabuwa ba ce, amma a gurin waɗanda ba su sani ba zai iya kasancewa kamar sabo ne a gurin su. To shine abin da yasa na ce sabo. Zai iya yiwuwa manhajar an daɗe ana amfani da ita, amma duk mu yanzu a gurin mutum da za mu koyar da mutane, mu kaddara dukan mu ba mu sani ba, a matsayin sabuwa za ta zo mana. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna mun shi, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi muku bayani, na ce yadda za ka ɗauko kowane bidiyo a Instagram, saboda na san wasu suna da sha'awar ɗauko bidiyo su ajiye shi a wayarsu, kuma suna ganin bidiyo a Instagram amma ba su sanya za su yi su ɗauko shi ba. So da dama irin wannan abubuwan yana faruwa. Yanzu misali, bari abu na farko da za mu fara yi idan muna so za mu shiga mu fara ɗauko bidiyo a Instagram, duk bidiyon da muka gani mu ɗauko shi mu ajiye akan wayar mu. Abu na farko da za mu fara yi, sai mu shiga cikin Play Store nan gurin da kuke gani. Kun ga muna shiga cikin Play Store nan gurin, ga guri nan gurin rubutun nan haka sama, sai mu zo sai ka rubuta Instac Downloader. Kun ga haka? Da ka saka Instac Downloader kawai sai ka danna searching. To kana danna searching, wannan ne zai nuno ma photo and video downloader. Kun ganta. Abu na farko da zaka duba, idan ka duba review ɗinta, za ga 709K, ma'ana mutum 709 sun yi review ɗinta. Sannan nauyinta 6 MB, sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading wannan manhaja. Sannan idan ka duba nan gurin, a gurin wannan mutanen da suka downloading, mutum har miliyan 10 ne suka yi downloading wannan manhajar. Kun ga ko duk manhajar da za a ce maka mutum miliyan 10 sun yi downloading, kusan manhaja ce mai kyau. To bayan mun ga wani wannan reviews ɗin da komai akai, kun ga yadda na rubuta Instac Downloader, ba Instac Downloader za ka gani a nan ba. Idan kai searching za ka ga photo and video downloader, amma asalin sunanta Instac Downloader ce. To idan ka gani, saboda idan ka rubuta wannan photo and video downloader kamar a haka, bari ku gani, to haka za ka gansu da yawa, ba za ka samu wadda za ka sama ba, ba za ka sami irin wannan da nake ma magana ba. Kawai sai ka rubuta Instac Downloader kamar yadda na rubuta, za ta kamo maka wannan. To ko da ka yi searching baka gani ba, zan sa maka link din wannan din a description, sai ka je sai ka yi downloading, saboda na san wasu za su iya cewa sun duba ba su gani ba. To yanzu me za mu yi? Sai mu zo sai mu danna akan install nan gurin, sai mu danna. Muna danna install sai mu jira. A ci nan yana yi, network ne, kun san yanayin network, amma yanzu zai fara saboda ga nauyinsa ba wani nauyi ba ne da shi, 6.2 MB ne a kai. To yanzu kun ga gashi nan ya fara downloading, yanzu zai gama. Ku yi haƙuri. Kamar yadda nake faɗa muku kullum, abin da ya sa muke installing mai downloading a gaban ku ba komai ba ne illa saboda muna so mu ga duk abin da muke yi mutane suna yin sa. To yanzu me za mu yi? Sai mu zo sai mu danna akan open. Yanzu muna buɗewa zai mana haka, zai nuno mana aka ce "Allow Instac Downloader to access photo, media and files on your device", sai ka ce allow. Kun ga da kayi haka, to menene abin yi? Babu wani abu da zaka ƙara yi haka, sai ka yi minimizing ɗin wannan manhaja kawai, sai ka yi minimizing ɗinta. Kamar yadda na gaya muku, ba wani abu da zaka ƙara yi. Wayannan suna nuna maka ne ya abin yake, open Instagram and share to, gashi nan dai kala kalan dai abubuwa da za ka gani, abubuwan da ake ana iya kwafa a sharing, ana yin choose Instac to share, kana yi za ta nuna maka dai duk irin wannan abu. To amma me zan nuna muku hanya mafi sauƙi, kawai da ka yi downloading ɗinta kamar haka, sai ka yi minimizing. Yanzu sai bayan mun yi minimizing, yanzu bari mu shiga cikin Instagram. Yanzu ga mu nan mun yi minimizing, sai muke so za mu shiga cikin Instagram mu ɗauko bidiyo ko wani abu haka. Sai ka zo nan ga Instagram ɗin mu a nan gurin misali haka, sai in danna akai. Ina danna akan Instagram yanzu, kun gani misali gashi nan ina cikin Instagram, ga nan a cikin Instagram. To ina neman bidiyo ne da zan ɗauko. Misali ina tafiya a haka kawai sai ka ci karo da bidiyon wani. Yanzu bari mai sauri. Yanzu misali kun ga wannan bidiyo ne a Instagram, sai ya kasance muke so za mu ɗauko shi mu yi downloading ɗinsa mu ajiye akan wayar mu. Ya zami? Sai ka zo nan gurin, ga guri nan ɗigon nan guda uku, sai ka danna. Kana dannawa, kun ga haka, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta share to, sai ka danna share. Kana danna share to haka zai nuno maka. To sai ka zaɓi wannan manhajar ta downloading ɗin nan, kun ganta?
Ga ta nan Instax wannan, sai ka danna a kai. Kana danna, kun gani za ta yi maka haka. Sai suka ce maka due to Instagram requirement you have to log into download. To abin da suke nufi a nan gurin, sai ka shiga ka saka account ɗinka na Instagram, sai ka zo sai ka danna login haka. Kana danna login, yanzu bari ku gani zai buɗe, zai ce ma ka saka abubuwan Instagram ɗinka. To yanzu bari in saka abubuwan Instagram ɗina, amma zan ɓoye saboda bana so ku gani. Kun ga gashi nan na rubuta username ɗina na Instagram Mahadi Tech, kun gani gashi na rubuta. Saura password, yanzu bari zan rufe password ɗina kada ma wasu su ga me nake rubuta a gurin. Kun ga haka. To kun ga na saka username ɗina, na saka password. Sai na zo na yaya, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta login haka, sai ka danna a kai. Kaga kana danna sai ka jira zai shigar da kai cikin Instagram ɗinka. To yana shiga so ɗaya za ka yi, kun gani nan ni ba zan yi saving information ina ba, sai ka ce not now, ba yanzu ba. To yanzu za ku ga me zai yi, kun gani ga bidiyon nan ya nuna mana yana ɗauko shi. To wannan hanya ta farko kenan, ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma ita ma bari in nuna muku. Duk lokacin da ka gansa ko bidiyo ko hoto ko wani abu, yanzu misali bari ma mu yi na hoto shi ma ku gani. Misali hoto muka gani, shi ma muke so za mu ɗauko a Instagram, shi ma hanyar haka take. To yanzu bari mu koma cikin Instagram ɗin sai ku gani, bari in ɗauko. Kun ga download ɗin mu yayi. Yanzu idan muka koma cikin wayar mu za mu ga wannan. Bari mu koma cikin wayar mu ku gani. Yanzu ga mu nan a cikin wayar mu, yanzu ga mu nan za mu shiga cikin wayar mu. Kun gan shi nan, gashi nan ya zo. Kun gan shi nan, ga wannan, ga bidiyon nan ya zo. To haka ake downloading ɗin bidiyo a Instagram. Kun gani? Kun ga haka da ka danna yanzu, kun gani? Kun gan shi, wannan shine bidiyon da muka gani. To wannan shine bidiyo na farko. To yanzu sai ya kasance kana cikin Instagram, bari mu koma cikin Instagram ɗin ku gani. Misali ga ma a cikin Instagram haka, sai muke tafiya muna tafiya, sai aka ce yau gashi mun ga hoto. Bari za ku ga me nake nufi. Misali mun ga hoto, misali ga wannan real Maryam Yahaya ɗin nan, sai muke so za mu yi downloading wannan hoton nasu. Sai ka zo shi ma sai ka danna akan nan gurin. Kaga haka da ka danna akan digon nan guda biyu, kawai ka ce copy link. Da ka danna copy link, shi ma zaka iya cewa zaka iya yin haka ka danna shi din, amma to haka copy ɗaya hanyar downloading ɗin zan nuna muku, sai ka danna copy. Kana danna copy kawai sai ka koma cikin manhajar, kana komawa da kanta za ta kama maka downloading ɗin. Yanzu kun ga, yanzu gashi ina shiga, kun gani da kanta ta kamo wannan ɗin. In zan yi downloading kawai dai in danna download, ya riga ya yi downloading. Haka duk bidiyon da na gani kawai in dai na yo ƙasa, misali yanzu gashi nan ina ta a ƙasa, misali bari mu ƙara duba wani bidiyon. Yanzu kun ga ga wani bidiyon shi ma again ina so zan yi downloading, kawai ka danna akan nan gurin haka digon nan guda uku, sai ka danna copy. Kana danna copy kawai sai ka koma cikin manhajar, da kanta za ta kamo ma. Kana koma haka kawai sai ka zo kawai ka danna a cikin manhajar. Bar ku gani, kun ga ban danna komai ba, da kanta za ta kamo bidiyon nan. Kun gani gashi nan, wannan talla ne ya fito, bari mu rufe tallan nan. Kun gani? Kun gani gashi bidiyon ya fito, sai ka danna download. To kana danna download zai maka downloading bidiyon kamar yadda dai na fahimtar da ku. Kun ga kana danna download, already ma ya ma yi downloading din. Kun gani, bari mu koma cikin hotunan mu ku gani. Kun gan shi, gashi nan ya zo. Kun gan shi? To haka ake downloading. Kuma za ka iya yin share din. Abin da yasa bari yanzu bari mu koma cikin manhajar Instagram ɗin ku gani. Abin da yasa muke danna copy mu je mu saka, za kuma ka iya yin haka shi ma again, kai haka sai ka danna share to, sai ka zo sai ka danna ka nemo wannan manhajar ta downloading din, sai ka danna akai. To hanyoyi biyu ne, za ka iya copy, za kuma ka iya share to. To kana yi kun ga zai zo zai fara ma downloading, ya ma yi downloading. To wannan ita ce hanyar da ake downloading kowane bidiyo idan ka gani a Instagram ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba, kuma cikin sauƙi. Zan sa muku kuma link ɗin wannan application a description, ko da a ce kun nema ba ku gani ba, saboda wasu suna ce min sun nema application ba su gani ba ko kuma ba su gani a ƙasar su ba. To zan nuna muku, dan sa muku duka yanda za ku yi, da kun yi kawai za ku ga kun ɗauko wannan manhajar insha Allahu ba tare da kun ɓata kanku lokaci ba. Zan saka shi. Nagode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka da farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi kowa fatan alheri. Nagode.